Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An yi jana'izar mutane 43 da aka yi wa yankan rago a jihar Borno, garin Zabarmari. A jiya wani labari mai ban takaici ne kisan manoma da masunta da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi ya same mu a garin Maiduguri a ƙauyen Zabarmari. Inda muka samu labarin maharan sun shigo akan babura sama da mutum 100 cikin muggan makamai, inda suka farwa mutanen ƙauyen da harbi suka yi wa wasu yankan rago. Sai dai a wani rahoto da jaridar Vanguard ta rawaito ta bayyana adadin mutanen da suka rasa ransu sun kai kimanin mutane 66, wanda a yau aka yi jana'izar su gaba ɗaya. Shugaba Buhari ya bayyana alhininsa kan wannan lamari, inda ya Allah wadai da wannan hari ta bakin hadiminsa Bashir Ahmad. Sai dai al'ummar Najeriya da dama sun dugunzuma, inda wasu ke mai da martani ga hadimin da cewa ba alhinin shugaban suke buƙata ba. Aiki suke buƙata da zai kawo tsaro a arewa, ya kuma daƙile 'yan ta'addan da suka addabi yankin. Al'umma da dama na nuna alhininsu da jimaminsu kan wannan al'amari, wanda ya faru ne a ranar da jihar ke gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na farko tun bayan sama da shekaru 12 da tsaro ya taɓarɓare a jihar. A yayin da kowa yake bayyana alhininsa, shi kuma mawaƙi Ali Jita tuni ya ga shugaban ƙasa kan alƙawarin da ya ɗauka tun a lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya ɗare ƙaragar mulki. Inda shugaban a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter ya wallafa cewa, bari in yi muku wannan alƙawarin yau. Za mu kare 'ya'yanku, za mu kare dukiyoyinku, za mu tabbatar da cewa ƙasar nan ta ci gaba. Ya wallafa a shafinsa game da rubuta, alƙawari kaya ne in ka ɗauka ka yi cikawa. Da fatan Allah ya mana maganin wannan masifa, ya kawo ƙarshen wannan hare-hare na ta'addanci, ya ba wa shugabannin mu ikon sauke nauyin da yake wuyansu.